Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ‘'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Husna, da za ki yanke wannan hukunci kina son sa ne? Ummi ta tambaya. Ummi, ina son sa does not matter. Ni dai kawai na san yanzu duk wani wanda zan aura ba dan ina son sa zan aure shi ba. Sai dan kawai kare mutuncina. So ɗaya ne tak na riga da na ba wa Yaya Umar. Murmushi daga Ummi har baby sister suka yi domin sun tabbata dama ta samu wadda ba su taɓa bari su yi wasa da ita ba. Baby sister tana dariya ta ce, wata rana wannan magana taki sai ta karye. Harara Husna ta wurga mata ba tare da ta ce komai ba. Abdul ne ya miƙe musu sai da safe. Muhammad ya tafi da twins. Ummi da baby sister da Husna su kuma waje ɗaya suka kwana. Suka sanya umman su a tsakiya. Abba ya dawo gida kamar yadda ya saba da yamma, amma ga mamakinsa bai ji hayaniyar kowanne daga cikin yaran ba. Da farko ya yi tunanin ko duka sun shiga ɗaki ne, amma kuma sai abin ya fara ba shi tsoro. Domin ya san duk inda Ja'afar da Jamil suke sai dai ba su ji dawowarsa ba za su fito. Wata zuciya ce ta sanar da shi hala mahaifiyarsu ce ta hana su fitowa, domin ya lura da ita fa fushi take yi tana shan ƙamshi. Ita ce ta yi masa laifi amma kuma ta fi shi hawa da yin fushi. Har zuwa dare bai ji kowa daga cikinsu ba kuma bai ji dawowar Abdul ba. Hafiza kam dama yanzu ba neman ta yake ba, domin tun da wannan abin ya faru ya ji ya tsane ta kwata-kwata, baya ƙaunar sanya ta cikin idanuwansa. Haka ya kwana ba tare da ya neme su ba, domin ya san zuwa safiya dole zai ji ɗuriyarsu. Zuwa safiya abin ya fara taɓa shi, domin ko ɗaya daga cikin yaran babu wanda ya zo gaida shi da safiya kamar yadda suka saba a kullum idan gari ya waye. Sukan zo su gaida shi idan ya kwana a gida. Miƙewa ya fita domin ganewa idonsa abin da yake faruwa. Babu kowa a sashinsa, a buɗe yake amma kuma babu kowa a ciki. Ɗakin Ummi ya ƙarasa cikin ɗakin duk a wargaje. Ga dukkan alamu babu komai a ciki har kayayyaki, balle bags. Da saurin gaske ya fice sashin Abdul, nan ma haka ne domin kuwa babu komai, zaman 'yan bori ya a kan gado. Da azama ya fita zuwa ƙofar gida, duk wani motocin da suke amfani da shi, shi da Abdul suna nan, babu wacce aka fita da ita. Duk wani iya rikicewa Abba ya rikice, domin a halin yanzu ya gane cewa sun tattara kayansu sun bar gidan ko kuma garin. Kai. Duk wani iya rikicewa Abba ya rikice, domin a halin yanzu ya gane cewa sun tattare kayansu sun bar gidan ko kuma garin. Kai ina, ba garin suka bari ba. Wata zuciya ta sanar da shi idan suka bar garin ina za su je, wa suka sani a wani garin? Gabansa ne mugun faɗuwa da ya tuna cewa za su iya barin ƙasar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake nanatawa, yayin da gabansa yake tsananta faɗuwa. Tabbas ya san hakan ne ma, amma idan suka yi masa haka ba su yi masa adalci ba. Me ya yi musu haka da za su guje shi? Menene aibinsa don ya zantar da hukunci akan wanda yake da laifi? A hanzarce ya ɗaga waya ya fara neman layin Abdul, ba a ɗaga ba. Ya kira ya kai sau biyar ba a yi picking ba. A rikice ya nemi namba ɗin Ummi a kashe, ya nemi na Muhammad shi ma namba ɗin baya aiki, haka ma baby sister. Dawowa kan namba ɗin Abdul ya yi, nan ma bai a yi picking ba, daga ƙarshe ya ji ta a kashe. Hakan ya yi masa nuni duk da duk babu daɗi, domin bai da tabbacin cewa gida suka koma da ya kira ya ji. Sai wajen magariba ya gama iya dubansa kafin nan ya kira Hajiya. Bayan ta ɗauka suka gama gaisawa, bakinta ya suɓuce kamar yadda ta saba. Ta tambayi su Safiya. Dam gabansa ya buga kar dai ba su dawo ba. Har Hajiya za ta yi magana a kan mantuwar da ta yi, ta ji muryarsa cikin rikicewa yana faɗin, Hajiya, me kike nufi? Kar dai ba su dawo ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me hakan yake nufi kenan? Ba sa Najeriya? Ina suka shiga? Yanzu haka wani irin hali suke ciki? Shi ne babban abin da yake ɗaure masa kai. Hajiya tana jin haka ta tabbatar da cewa ba lafiya ba, domin dama tun daga zuwansu ta tabbata, domin ba su sanar mata ba, shi ma kuma bai sanar mata ba. Tabbas ta san shi ne mai laifin, domin babu yanda za a yi su taho duka Daga nisan duniya wata ƙasa ba tare da saninsa ba. Idan ba dama ba zaman kirki suke yi ba. Kuma ta san idan ba yana ƙuntata musu ba, ko Ummi ta ce za ta taho, yaranta duka ba za su biyo ta ba. Lallai ta san Ummi ta kasance mai haƙuri, domin tun kafin su tafi ta san irin zaman da suke yi. Hajiya cikin fushi ta ce, "Me kake nufi, Sadiq? Kana nufin cewa baka san inda yaranka guda biyar da matarka suke ba? Ina ka kai su? Me kai musu? Sadiq, me kake musu haka da har suka zaɓi barinka su yi rayuwa su kaɗai?" Muryarsa tana rawa ya ce, "Hajiya, duk yadda zan yi miki bayani cikin waya ba za ki gane ba. Amma Allah hankalina yana tashe yanzu domin ban san inda suke ba." Hajiya ta fara magana cikin sanyi ta ce, "Sadiq, kai baka tsoron Allah ne? Ka manta a baya akwai lokacin da na ce maka idan ka kuskura ka tafi da yarinya marainiya wata ƙasa ka cuce ta, ban yafe maka ba? Ka san za ka cutar da ita, me yasa ka tafi da ita? Sadiq, Allah yana ganin ka kuma zai yi mata sakayya. Wallahi yanzu baka yi nadama ba tukunna, akwai ranar da na sani yana zuwa, ranar da za ka san amfanin matarka, uwar 'ya'yanka. Yanzu ka wulaƙanta ta ita da yaranka, sannan sun gaji sun bar maka gidan gabaki ɗaya. Abin da nake so ka sani, na baka one week ka nemo min yarinyata da jikokina duk inda suka shiga. Idan baka same su ba, zan sanar wa Alhaji sai ya san matakin da zai ɗauka a kanka. Nan da 2 week ka tattaro ka zo kai da matar su. Ni kuma na yi maka alƙawarin hukunci zai zarta a kanka kai da matar su idan na tabbata da hannunta a ciki. Ba na so na sake kallon kiranka ya shigo wayata har sai ranar da ka samo inda suke. Umarni ne kuma ba shawara ba." Tana kai zancenta daidai nan ɗif ta kashe wayar cikin jin haushin abin da ya aikata. Zuwa gobe za ta nemi Ummi ta ji duk wani abin da yake faruwa. Bin wayar yayi da kallo bayan Hajiya ta kashe. Wajen Abba wannan shine ake kira rana zafi inuwa ƙuna, domin bai yi zaton hakan daga wajen mahaifiyarsa ba. Ya yi tunanin za ta kwantar masa da hankali kamar yadda ta saba, amma kuma sai ya samu akasin hakan. Miƙewa ya yi domin shiryawa zuwa ofis domin rana ta fara bai fita ba. Ya tabbata yanzu haka yana da patient da yawa, domin akwai waɗanda suke da appointment da shi yau. Kuma tun daga wasu ƙasashe suka zo, ba zai yi disappointing nasu ba. Shiryawa ya yi jiki babu ƙwari domin maganar mahaifiyarsa ta fi komai kashe masa jiki. Sashen Hafiza ya shiga ya same ta tana zaune an ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya tana kallo. Ta gan shi ta ɗauke kai gefe kamar bata gan shi ba. "Hafiza," ya kira sunanta cikin murya mai cike da damuwa. Ɗagowa ta tana dubansa ta ce, "Wani abun ne? Safiya bata faɗa miki inda za ta je ba?" Ya tambaya cikin sanyi. Ɗagowa ta tana son jin ƙarin ba'asi ta ce, "Kamar yaya? Ita da yaranta duka ba su kwana a gidan nan ba, kuma babu kayansu ko ɗaya a ɗakinsu." Hafiza kamar ta sanya shewa, amma sai ta dake ta ce, "Ai ka san ni ba na irin haka da ita. Ni na ajiye ta da idan za ta fita sai ta faɗa min. Kai da ka ajiye ta, ka nemi inda matarka ta shiga, amma ba ka zo kaina kana damuna ba." Jijjiga kai yayi yana jin kalamanta suna mai zafi sosai, ya ce, "Shi kenan." Sannan ya juya. Ko da ya je asibiti, ma'aikatan da ke ƙarƙashinsa sai da suka fahimci yana cikin damuwa, domin ga dukkan alamu akwai abin da yake damunsa. Bai wani daɗe ba ya dawo, iyakacin waɗanda yake da appointment da su ya gani ya juyo. Yana komawa gida sashin Ummi ya fara kamar da, sannan ya fito shiga sashin Abdul, nan ma kamar yadda ya bar shi. Duk tunaninsa yana expecting zai ga sun dawo, amma sai dai akasin hakan. Sashin Hafiza ya ƙara komawa yana tambayar ta ko akwai wani abun da ta ji game da su. Tsaki kawai ta ta bar masa wajen. Ita bata ƙi ma gabaki ɗaya su mutu ba, amma kuma zai wani dame ta da tambaya a kansu. Tana shiga ta ɗaga waya ta kira bokanta, cikin murna take sanar da shi cewa Safiya ta tafi ta bar mata gida. Ya yi abin da ba za ta sake sha'awar dawowa ya yi abin da ba za ta sake sha'awar dawowa cikinsa ba. Ta cikin waya boka ya girgiza sosai da wannan lamari, ya fara magana cikin masifa ya ce, "Ba na faɗa miki cewa ki kiyayi ranar haɗuwa ba? Me yasa za ki bar ta ta tafi? Shin ba ki da hankali ne?" Cikin rashin fahimta Hafiza take faɗin, "Ai na ɗauka ni ce zan kiyayi ranar haɗuwa ta da ita yarinyar.
Cikin takaici boka ya ce, ki sani idan ta warke ke kuma taki ta ƙare, domin kuwa komai da kika yi shekaru 20 baya kanki zai dawo. Kai ba ke kaɗai ba, har ni ma tawa ta ƙare. Yanzu komai ya rage gare ki, sai ki san abin yi. Yana kaiwa nan ɗif ya kashe wayarsa ya bar Hafiza da ɗimbin tashin hankali, ta ma rasa abin yi. Ta rasa ta wane waje za ta ɓullo wannan lamari. Lallai Safiya ta yaudare ta, akan me za ta tafi? Kai ina, ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa. Duk yadda za a yi sai dai a yi, domin kuwa ba za ta taɓa bari abin ya dawo kanta ba. Haka take ta zirga-zirga kamar tsohuwar mahaukaciya. Ummi yau ta yi kwanan farin ciki cikin gidanta a ɗakinta. Da safe bayan sun tashi duka suka fito falo. Ummi, Husna da baby sister. Abdul kam shi da twins da Muhammad ba su tashi ba domin suna baccin huce gajiya. Husna ta dubi baby sister cikin fuska mai cike da yalwar farin ciki ta ce, "Baby sister, tashi mu shiga kicin mu haɗa breakfast." Ummi tana murmushi ta ce, "Husna, ku bar shi kawai, na san yanzu haka Hajiya za ta sanya a aiko mana da shi. Ba sai kun sha wahala ba." Husna tana murmushi ta ce, "Menene abin wahala a cikin girki kuma, Ummi?" Harara baby sister ta yi mata sannan ta ce, "'Yar iyawa, yaushe har kika iya girkin? Lallai baby sister kina da rainin hankali. Ni ce kike tambaya yaushe na iya girki? Za ki maimaita wata rana." Ɗaga wayarta ta yi ta kira Mami domin ta ji yaya jikin Yasmin ya kwana. Bayan sun gaisa take sanar da ita cewa jikin da sauƙi, yanzu ma za ta shiga kicin ne. Cikin takaici Husna ta ce, "Wai ke Mami, menene amfanin mai girkin ki?" Yaya Husna, na faɗa miki fa. Tausayi ta ba Husna sosai a yanayin da ta yi maganar. Ki jira yanzu zan kira Al'amin na ce ya kawo miki, ba sai kin ɗaura ba. Godiya take yi sosai Husna ta datse wayar. Wani irin ƙamshi ta ji mai mugun sanyi, ko kaɗan bai da tada hankali. Duk iya tunaninta ba za ta iya gane wane irin ƙamshin turare ba ne wannan, domin ko cikin mafarki ba ta taɓa jin irinsa ba. Ƙarasowa ya cikin falo ɗin, tana jin muryarsa yana gaida Ummi ta san cewa shi ne ya ƙaraso. Ta sunkuyi da kai ta ƙi ɗagowa. Ciki-ciki ta gaida shi, da ke kunne ne da shi sosai. Ko yaya kai magana sai ya ji. Ya ɗago yana duban ta, ya amsa cikin sakin fuska da nuna kamar bai ga yanayin da ta gaida shi ɗin ba. Kiran namba ɗin Al'amin ta yi, ta yi masa bayani akan ya kawo Mami abinci, sannan ta ce masa idan ya kai ya zo gidan Ummi, amma kafin nan ya biya gida ya ɗauko Little Faruk ya zo da shi. Cookers ne suka shigo suka fara shigo da breakfast ɗin. Wasu na da baby sister su ne suka fara miƙewa. Wasu na ta ɗan shafa cikinta tana faɗin, "Dama wata irin yunwa nake ji." Dariya baby sister ta tana faɗin, "Oh, shi yasa kika yi ta mana sambatu wai ke kin iya abinci, ashe da biyu." Husna bata kula ta ba, ta bi ƙofar da kuka suka bi ta fara shirya plate gaban kowace kujera. Ummi da Twins da Abdul da Muhammad suka ƙaraso, da ke yau ƙafar Ummi ta sake tana ɗan takawa. Kowa ya zauna aka fara cin abinci. Zama dai ta fara cin abincinta cikin kwanciyar hankali. Dama Husna gwana ce wajen cin abinci, bare ma yanzu da take cikin farin ciki. Bayan sun kammala duka suka miƙe don suka koma babban falo. Husna tana zaune wayarta ta fara ruri. Ɗagawa ta yi, ta ga namba ɗin Yaya ne yake kira, da sauri ta ɗaga tana gaida shi. Ya sanar mata yana cikin gidan su Ummi, ta zo ta shiga da shi. Katse wayarta ta dubi Ummi ta ce, "Ummi, yayana ne ya zo, za ku gaisa. Bari na je na shigo da shi." Har za ta miƙe Ummi ta ce, "Dawo ki zauna Husna. Abdul, tashi ka shigo da shi." Miƙewa Abdul ya yi, ba su daɗe ba suka shigo tare, zama ya suka gaisa da Ummi, cikin fara'a take faɗin, "Mun tafi ba tare da mun yi sallama ba, ko da yake mun so mu yi sallamar amma Allah bai yi ba, domin ko da muka je ba mu same ku ba kai da Husna." Yaya ya ce, "Haka ne, a lokacin Aisha ta sanar da ni, amma kuma ban tsammaci tafiyar ku daidai wannan lokacin ba, domin ko da su za su tafi ya kamata a ce ke kin jinkirta domin yanayin da kika tsinci kanki a ciki." "Haka ne, ni ma tafiyar babu yanda na iya da ita ne." "Haka ne," Yaya ya faɗi, sannan ya ɗaura da faɗin, "Amma yanzu yaya jikin naki?" "To, da sauƙi zan ce kenan." "Kamar yaya?" Kenan ɗin yana nufin cewa akwai saura. Ɗan jan zaninta ta ce, "Ka kalli ƙafofin nawa, ga su nan yadda suka dawo. Waɗansu lokutan nakan iya taka su a hankali." "Ikon Allah." Yaya ya faɗi, "Allah mai ɗaura wa bayinsa jinya a lokacin da ya so, sannan kuma ya yafe musu a lokacin da ya so. Sannu, kin sha wahala, kimanin shekaru 20 kina fama da wannan lalura." Murmushi Ummi ta sannan ta ce, "Yaya aka yi?"
Yaya aka yi da jarabawa? Jarabawa ce ai. Hannun Jamil ta kamo ta ce, Jamil, maza je wajen mai sunanka ku gaisa. Cikin fara'a yaya yake faɗin, mai sunana? Husna tana murmushi ta ce, ashe ina zaune da babana. Riƙo hannun yaron yaya yana faɗin, masha Allah, Allah ya raya ka. Ya dubi Ummi ya ce, na gode, na gode sosai, Allah ya bar zumunci. Amin ya Allah, Ummi ta amsa sannan ta ɗaura da faɗin, ai ka fi haka baban Husna. Wallahi ka wuce haka a wajena. Na tabbata da ba da taimakonka ba da yanzu ina wani halin sai taimakon Allah. Ni ce zan yi maka godiya, na gode sosai. Ni ne zan yi godiya, na gode sosai. Baby sister ta dubi Umma ta ce, Umma, dama shi ne mai maganin da kike faɗa? Umma, shi ne ya yi miki maganin? Gyaɗa kai Umma kawai dai ta ce, i haka ne baby sister, shi ne lokacin da Husna ce kawai ta sani, ita ma ba ni da tabbacin ta san cewa magani take kawo min. Wani irin girma da ƙimar yaya ‘ya'yan Ummi suka ji cikin ransu. Yaya ya dubi Ummi ya ce, tun satin da za ki tafi aka samu makarin ciwon. Ranar da na karɓo, ranar kuka bar ƙasar. Yanzu haka yau zan koma wajen aiki. Ba zan daɗe ba, zan ɗauki hutu one week kawai zan yi na dawo. Sai mu san abin yi idan na dawo. Farin ciki ne ya kama Ummi da yaranta sosai, ransu ya fari tas. Insha Allahu duk wani abin da yake damun Ummi ya zo ƙarshe. Al'amin ne da Little Faruk suka shigo da gudu. Little ya ƙaraso ya zube jikin Husna. Gaida su Ummi Al'amin ya, Ummi ta amsa cikin fara'a. Sai da suka daɗe sannan suka fita tare da yaya. Husna ta bi suka yi sallama ya wuce zuwa wajen aikinsa. Husna ce ta dubi Ummi ta ce, Ummi, ba ku bani labarin rayuwarku bayan tafiyarku ba. Ummi, ko inda kuka tafi babu ba ku sanar da ni ba. Ummi ta dubi Husna ta ce, Husna, labarin ba daɗin ji ne da shi ba, amma kuma Madina muka tafi bayan barin mu nan. Zaro idanuwa Husna ta tana faɗin, Ummi, ashe garin 'yan gayu kuka tafi, shi yasa ba za ku iya dawowa ba. Kai ya Husna, ba daɗi ba ne ya hana mu dawowa ba. Ummi, to ki faɗa min mana. Baby sister ce ta dafa ta tana faɗin, Ummi ba za ta iya faɗa miki ba domin ba za ta iya ƙarasawa ba sai da kuka. Shiru Husna ta yi tana jin baby sister ta fara ba ta labari, daga Umma har Husna kuka suke yi kafin ƙarshen labarin. Husna ta ɗago tana faɗin, Ummi na, irin halin da kika shiga kenan, babu komai, Allah yana nan yana kallon duk wani abin da yake faruwa. Kuma na san duk daren daɗewa zai biya miki kadinki. Haka ne Husna, Allah yana tare da mai gaskiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.